Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Wa ba'd, ƴan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu iko da dama muka riski wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan fassara ta mafarki da muke gabatarwa. Alhamdulillah, mune wa kowa fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya riskar da mu dukkanin alkhairi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yan uwa suka sani, Assankawi Native and Islamic Medicine, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, ita ce take gabatar muku da wannan fassarar mafarki akan wannan channel mai tarin albarka, Assankawi TV. Muna fatan idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku haɗa mana da shiya domin mu haɗu gaba ɗaya mu amfanar da al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. Kamar yadda yan uwa kuka gani a jikin title, yau fassarar mafarkin wato za mu yi magana ne akan wato wanda ya yi mafarki yana fama da rashin lafiya a cikin bacci, ko ya ga wani yana fama da rashin lafiya a cikin bacci, ko abin da i kama da abin da za mu kawo na fassarar mafarkin rashin lafiya a cikin bacci. Kamar yadda yan uwa suka sani, duk abin da muke yi wato ba da ka muke yi ba. Wannan fassara na mafarki mukan yi ƙoƙari wato mu bibiyi fassarar da magabata suka fassara suka wato tabbatar, domin mu haɗu gaba ɗaya mu fitar muku natija ƙwaya ɗaya don mu amfanar da ku da mu al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam. To yau ma dai insha Allahu akan aikin ake. Malamai sun yi magana suka ce idan mutum ya ga yana fama da rashin lafiya a cikin bacci, wato ishara ce ta an samu tawaya daga sha'anin addini. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren a wannan shekarar gangar jikinsa za ta samu lafiya wadatacciya a wannan shekarar. Idan ka ga wato kana fama da rashin lafiya a cikin baccinka, a ishara ce ta wato lallai akwai buƙatar ka koma ka kula da sha'anin addinin ka, baka kula da shi. An samu naƙasu, an samu tawaya daga sha'anin addinin ka. Lallai a koma ga Allah a kula da sha'anin wato addini da gaske. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma ishara ce ta lafiyar jiki za a samu a wannan shekarar wato wadatacciya. Malamai suka ce wato wanda ya ga wato yana tare da tawaga ta mayaƙa, kuma ya zamana yana fama da rashin lafiya, to ishara ko kuma wa ishara ce ta wato za su yi faɗa da wani, za su yi faɗa da wani kuma za a ji masa ciwo a wannan faɗan da za su yi. Idan mutum ya ga matarsa tana fama da rashin lafiya a cikin baccinta, wato ishara ce ta ta samu tawaya a cikin sha'anin addininta, kuma za ta samu warwara, za ta samu wato lafiyar jiki a wannan shekarar. Wanda ya ga wato ya yi dama-dama da wato romo a cikin baccinsa, ko ya ga ya hau kan wani abin hawa kamar abin da ya shafi wato alade ko jaki ko wato sa ko abin da i kama da haka, to ana tunanin wala Allah lokacin mutuwarsa ne zai koma ga Allah. Allah subhanahu wataala ya sa mu mutu da imani. Malamai suka ce idan mutum ya ga yana fama da rashin lafiya a cikin baccinsa, wato a wata ma'anar yana ishara akan wato samun nasara da rinjaye akan maƙiya, da kuma abin da ya shafi wato samun wato riskar wata rayuwa da za a yi farin ciki a ji daɗi a cikinta, da kuma abin da ya shafi wato riskar dukiya mai tarin yawa, sannan kuma da tsawon rayu da samun tsawon rayuwa a tare da farin ciki da nishaɗi a wato a rayuwar wanda yi wannan mafarkin. Malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki yana fama da rashin lafiya kuma ya zamana yana cikin wani hali na rayuwa, ana cikin wani ƙunci da tsananin rayuwa da takaici da hali na baƙin ciki, to ishara ce ta wato lokacin fita daga wannan damuwar wato yayi. Malamai suka ce idan matafiyi ya yi mafarki yana fama da rashin lafiya kuma yana da wata buƙata da yake nema a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to ishara ce ta wato Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa mafitar da zai riski wannan buƙatar tasa ba tare da an sha wahala a cikin wannan wato buƙatar da ake nema ba. Malamai suka ce idan mutum ya ga mara lafiya a cikin baccinsa, idan mutum ya ga mara lafiya a cikin bacci, idan mutum ya ga wato mara lafiya ya ‘yanta bawa ko baiwa, ko kuma shi ne yake fama da rashin lafiyar ya ‘yanta bawa ko baiwa a cikin bacci, to ishara ce ta wato ana Kaddarawa wato lokacin mutuwarsa ne. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu mutu da imani. Malamai suka ce idan mutum ya yi mafarki da wani mara lafiya kuma ya zamana ya san wannan mara lafiyar, to ishara ce ta wannan wanda ya yi mafarkin da shi, wato za a bujiro masa da wannan rashin lafiyar da yi mafarki da shi a cikin baccinsa. Idan ka ga wani wanda ka sani a cikin bacci yana fama da rashin lafiya, to ishara ce ta wannan mutumin da ka gani a cikin bacci, wato za a jarrabe shi da wannan rashin lafiyar da ka yi masa mafarki da ita a cikin baccinsa. Idan kuma ya zamana wato wanda ka gani a cikin baccin yana fama da rashin lafiya a baka san shi ba, to ishara ce ta wannan rashin lafiyar, wato akwai yiwuwar kai zaka kamu da wannan rashin lafiyar. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiyar jiki da ta ruhi albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam. To a gurguje, kamar yadda yan uwa suka sani, ba ma son bidiyon ya dinga yin wato a tsawo sosai. Za mu yi cutting a iyaka nan. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da dama, za mu dora daga inda muka tsaya albarkacin manzo Allah sallam. So kamar da yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar adda, mu ne muke kawo muku wannan fassarar mafarki. Muna nan a cikin garin Kano, kuma wannan cibiya mai tarin albarka tana harhaɗa magunguna daban-daban domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wannan sabulu da muke haɗawa, yan uwa da yawa waɗanda suke bibiyar mu a social media da waɗanda suke zuwa gida domin yin mu'amala da mu ta abin da ya shafi sha'anin wato damuwoyinsu sun san wannan sabulu. Wannan sabulu da muke haɗawa, muna haɗawa kala-kala. Wannan ma sabon haɗi ne da muka haɗa muku bayan sallah domin mu amfanar da ku. Wannan sabulu yana da matuƙar tasiri a jikin mutum, musamman wanda yake fama da rashin lafiya majahuliya. Ana ta fama da rashin lafiya, sai kaga an je asibiti an yi awo, likita ya ce bai ga komai ba. To wannan rashin lafiyar, idan Allah subhanahu wata'ala ya baka iko da dama kai amfani da wannan sabulu, ana samun warwara, ana samun waraka albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake fama da matsalar aljanu ko kuma abin da ya shafi wato matsalar lalacewar harkokin kasuwa ko kuma wani sihiri a jikinka kake so ka warware wannan sihirin, to albarkacin Annabi alaihi salatu wasalam ana yin amfani da wannan sabulu, ana samun warwara. Kuma kamar yadda yan uwa suka sani, yacce ake amfani da wannan sabulun, ana yin wanka ne da shi kamar yadda ake wanka da normal sabulu. Sai dai shi ka'idarsa, idan ka mallaki wannan sabulu, so ana daina yin amfani da kowanne kalar sabulu, iyaka wannan sabulun kawai ake amfani da shi har sai an kammala amfani da shi. Akwai hayaki da muke haɗawa da shi, wanda wannan hayaƙin yana da matuƙar tasiri musamman a ɓangaren wato matsalar lalacewar harkokin kasuwa ko kuma wacce ko wanda yake fama da matsalar wato aljanu a sha'anin rayuwarsa, musamman 'yan mata da suke fama da jinnu waɗanda suke hana su aure, musamman 'yan kasuwa da suke fama da jinnu waɗanda suke shiga al'amuran sha'anin kasuwa, al'amura su dinka lalacewa. Duka muna ƙoƙari wato domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma wannan cibiya ta Asanka Native Medicine tana wato aiki na abin da ya shafi wato cire aljanu daga jikin ɗan adam. Kuma muna yin ayyuka na abin da ya shafi wato harkokin wato a rayuwa, tun daga kan 'yan kasuwa, 'yan siyasa da dukkanin abokanin mu'amala da suke zuwa gida da waɗanda suke tuntuɓar mu ta hanyar sadarwa. Muna yin ayyuka ko a ina mutum yake a faɗin Najeriya ko kuma a ƙasar waje. Haka kuma muna tura saƙonni a ko'ina a faɗin duniya. Muna da agent a cikin garin Kano waɗanda za mu iya bawa saƙo, saƙonmu ya zo har garin da kake, har wato unguwar da kake ko kuma ƙasar da kake. A nambar waya kuma da za ku iya tuntuɓar mu domin ƙulluwar alaƙa a tsakaninmu ko kuma neman fassarar wani mafarki da kuka yi kuke so a fassara muku, ita ce a 070 a 666 77916. Wannan ita ce nambar wayar da za ku iya kiran mu direct kira, musamman waɗanda suke a ƙasata ta Najeriya, ko kuma ta hanyar WhatsApp ga waɗanda suke a ƙasashen waje. Mu ne muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, ya kula da rayuwarmu, albarkacin mafaka, matsira, majingina, madafa, abin gadara, sayyiduna Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.